Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsintuwa. Kashi na 17. Na saki ajiyar zuciyata, thinking is something bad, kamar shaye-shaye ko kuma zina, amma tunda babu ko ɗaya, I felt babu damuwa. Kun san in a relationship there's a lot of red flags da muke ignoring. A tunaninmu ba zai bamu matsala ba da ya ce ga yanayin gidansu da kuma kula 'yan mata, ban ɗauke shi a komai ba. A ganina ni ya zaɓa kuma ya san da sauran ya zaɓe ni. To ni babu ruwana da 'yan matansa. Na masa godiya na kashewar, ina jin saura ni na faɗa masa rayuwata kamar yadda Sheikh ya ce, saboda ya san ko zai iya aure na. Na juya don komawa ciki, sai kawai na gansa. Na ɗan kalle sa briefly, na ga ko ya ji conversation ɗinmu, amma yanayin fuskarsa babu wani abu. Na saki ajiyar zuciya tare da ɗaga wayar kaɗan. Na ce, "Yanzun nan na gama wayar. I was about going in." Ya murmushi tare da miƙa min handbag ɗita ya ce, "Mu je mu ci abinci, movie ɗin ya kusa ƙarewa." Inda ya san abin da zuciyata ta yi, da ya ce ba sai mun shiga ba. Na ji daɗi sosai da sosai. Na bi bayan shi zuwa wani famous biryani ɗin ne da ke cikin sinima ɗin a ground floor ɗin ginin. In dai biryani kake so ka ci with all those unique spices, to a wannan gurin shi ne. Shi ya saka oda na abincin, ni kuma na zaɓa mana mocktail. Mocktail ɗin da zai yi daɗi da abincin. Ban sani ba ko kun fahimci canjin da ya faru dalilin zuwan LL rayuwata. I take a lot. Na rage shirin da nake, na koyi fita na ɗan yi hanging a wajen hutawa. It is all thanks to him, thought. So kin ce akwai labari, ina sauraron ki. Na ɗan gyara zamana ina ajiye spoon ɗin hannuna, na ce, "Ina son baka labarin rayuwata ne." Ya murmushi yana zuƙar mocktail ɗin ta cikin straw ya ce, "I will love, love to hear that." Na saki ajiyar zuciya ina jin tsoro, tsoron kada bayan ya ji bani da kowa ya tafi ya bar ni. Ina jin tsoron ya ce ya fasa. Yadda zuciyata take bugawa da sansa, bana tunanin zan iya ci gaba da rayuwa mai daɗi idan babu shi. Amma dai a haka na nemo dukkan wani ƙarfin gwiwa na ce, "Ni asalin 'yar Najeriya ce, amma na bar Najeriya shekaru 13 da suka gabata." Na jima ina faɗa masa komai da ya shafe ni, ina yi kuma ina kallon fuskarsa. Amma abin mamakin, he wasn't surprised irin yadda kowa yake yi idan ya ji labarina. Saboda na san labari ne da zai baka mamaki ya kuma baka tausayi. Amma LL was kind of excited da ban san me yasa ba. Musamman lokacin da nake faɗa masa irin dukiyar da na mallaka. Idanun shi suka ƙara wani haske, amma ina ban kawo komai ba duba da yadda zuciyata take da kuma inda na tafi na tashi. Kin san Naf Naf, ke na zaɓa kuma ke nake so. Kowa Allah zai iya jarabtarsa da irin wannan rayuwar. Bai same ni ba, ni ke nake so ba kowa ba. I was overwhelmed with joy. Na ji wani irin son shi cikin zuciyata ya sake mamaye ni. A haka muka yi ta fira har zuwa yamma, sannan ya maida ni apartment ɗinmu, shi ma ya wuce. Rayuwa ta ci gaba da tafiya, kullum kullum ƙara ƙaunarsa nake yi. Kullum ji nake saboda shi nake rayuwa, saboda shi nake jin son duniya. Kun san na taɓa ce muku ina mamakin ganin mutane da dariya ko? To sai ga ni kullum murmushi nake yi. Kana kallo na kaga wadda rayuwa ke yi wa daɗi. It is all thanks to LL. All the credit goes to him. A class ɗinmu, 'yan research center ɗinmu mamakin sudden canjawa ta suke yi. I remember wani Mike ya ce min, "Wait, dama ina da dimple bai taɓa gani ba." To bana murmushi. Wannan ya ce wannan, sai wannan ya ce wannan. Sai na ji zuciyata tana haushi, tana taushi, na samu kaina da fara manta dukkan wahalhalun da na sha cikin rayuwata. Hamma mun jima ba mu haɗu da shi ba, sai ranar LL ya zo da yamma za mu je research center. Na manta wani flash drive a can. Ina mota a zaune na ce masa, "Kwana 2 ban ga Hamma ba, ina ya je?" Ya murmushi ya ce, "Yana nan. Zan faɗa masa kina neman sa." Na da kaina shine washe gari suka zo guri na su biyu. A lokacin Salma ta kira ni akan na zo ta ci abinci ta kuma duba wallet ɗinta. Ta ci abinci ta kuma duba wallet ɗinta yana ɗaki. Shine na ce masu su zo mu tafi wajenta. A wannan lokacin chemistry ya fara yaɗuwa tsakanin Salma da Hamma. Bayan na dawo hostel da daddare, sai ga ta zo ɗaki a uzurce. Ina zaune da ƙaton burner a hannuna ina sake duba overview na cardiovascular system saboda za mu fara CA da suke damun su, kuma shine ƙarshen abin da za mu yi mu kammala entire oncology speciality. Adda.
Na ɗago na kalle ta na ce, "Ya akai?" Sai murmushi ta ce, "Adda, na Allah wannan friend ɗin naki, can we be friends with him?" Babu shiri na ajiye littafin hannuna saboda wani irin faɗuwar gaba da ya ziyarce ni, na ce, "Wanne a ciki?" Ta ce, "Dogon." Da sauri na saki ajiyar zuciya na ce, "Oh, wai Hamma?"
To babu damuwa. Da next day na haɗa su, ban san yadda aka yi ba kuma kawai sai gani ne sun fara soyayya out of the blue. Kwanaki na tafiya, karatu na ƙara zafi yayin da nake samun solace a wajen LL. Ana haka sai ya ce min wai ba shi da kuɗi kuma kuɗin shi ya maƙale. Haka dai zan ɗauki kuɗi ko Jenny bata sani ba na bashi. Ina kwance zai kira ni ya ce min, "Naf naf, yunwa nake ji." Ni kuma zan ce masa me zai ci. Idan ya faɗo min wani abun ko kuma sai ya duba eatery mai tsada sai ya ce nan yake son zuwa. To hakan zai kai shi, zan kai shi na kuma biya kuɗin. Duk ban gane wayo yake min ba, ban kuma kawo hakan ba. Ina ganin kawai soyayya ce. Wallahi ko kaɗan ban kawo a wannan soyayyar da yake nuna min zai iya juya min bayan shi ba. Bayan 'yan watanni ya gama course ɗinsa, ranar na ta kuka kamar zuciyata za ta fito. Ya nuna min tsantsar damuwar da yake ciki, ya dube ni ya ce, "Ki yi shiru, zan dawo idan na tafi. Na miki wannan alƙawarin." Na girgiza kai, hakan kurum zuciyata ke faɗa min idan ya tafi ba zai dawo ba. Ganin na damu, kwana 2 ko abincin kirki bana ci, sai ya ce to shi yayi deciding mu yi aure sai ya tafi da ni tunda ni ma na gama karatu. Lokacin ina yarinya wajen shekara 10 zuwa 11 kafin gidanmu ya rikice komai ya lalace. Inna duk ranar Alhamis takan zaunar da ni ta karanta min littafi. Na tuna a lokacin sai da ta karanta min Magana Jari Ce ta farko har zuwa ta uku. A ƙwaƙwalwata nakan tuna labarai da dama kamar Telu Fari da Telu Baƙi. Labarin Shahararren Zaman ɗan Sarki Kamar Zaman. Labarin Komai Nisan Jifa Ƙasa Zai Dawo. Labarin Zakaran da Allah Ya Nufa da Cara a lot. To bayan wannan mun karanta wani littafi, amma yanzu labarai biyu kaɗai zan iya tunawa. Ɗaya ba zan kawo shi gaba ɗaya ba, amma na biyu shine Cakun Cakuɗe Damun Furar Gwamma. Ita Gwamma fura take sayarwa mai daɗin gaske. Tana sayarwa fatake idan suka zo. A haka wasu fatakai suka zo cikin dare, aka faɗa wa Gwamma ta dama musu fura. Aka kawo musu suka sha suka yi nak. Can tsakiyar dare gudawa ta kama su. Suka buɗe ƙwaryar Gwamma suka yi a ciki. Asuba suka tafi. Da asuba suka tafi, ko da Gwamma ta ga wannan aika-aika sai ranta ya ɓaci. Amma sai ta faɗa wa mai masaukin akan duk ranar da suka dawo a faɗa mata. Ta ɗauki wannan bayan gida ta baza shi ya bushe, ta kuma dake shi ta ajiye. Sai bayan shekara ta sake suka dawo. Gwamma ta dama musu fura ta haɗa da wannan garin gudawar ta zuba ta dame shi, ta zuba musu zuma ta kai musu da kanta. Suka zauna suna sha suna fira suna zuba santi. Sai da suka gama ta faɗa masa kashinsu suka ci sai kakaran amai, amma kuma babu abin da ya fito. To a yanzu haka nake kallon rayuwata a cakuɗe. Bayan mun yi zancen aure da shi, I felt a lot relief. Na ji kuma da gaske so na yake yi. Da yamma na fito na same sa a reception. Na zauna ina murmushi mai saka zuciya ta yi spark. Chemistry ɗin da ke tsakaninmu mai ƙarfi ne, haka kuma bond ɗinmu mai ƙarfi ne na gaske. "Naf naf, ya kike?" Na ce, "Lafiya lau." Ya gyara zaman shi ya ce, "Mi fixing lokacin auren ko?" Na yi shiru ina ɗan nazari kafin na ce, "But iyayenka ba za su yi maka faɗa ba idan suka ga kawai ka zo da mata? Will they be okay?" Ya murmushi ya ce min, "Ni fa ba yaro bane ba. Iyayena babu ruwansu da rayuwata. Ina da damar na zaɓi matar da nake so, kuma ke na zaɓa, babu wanda zai ce ba haka ba." Na saki ajiyar zuciya mai nauyin gaske na ce, "Tom, shikenan. Zancen date zan yi magana da Sheikh da kuma Jenny." Ya sauran ajiye drink ɗin hannunsa har yana neman ƙwarewa ce, "Kar ki faɗa mata, not now. Sai ya kusa tukunna. Mu saka nan da 2 months." Na ce, "Tom, idan an yi auren ina zan zauna?" Ina ga LL tun da ya furta zai aure ni, already ya riga da ya yi planning komai da komai, saboda da zarar na masa tambaya to yana da amsar ta. Kuma idan ya faɗa min kuma sai na ji na gamsu da abin da ya faɗa ɗin. Duk da dama ni wawiya ce, shi yasa har ya yi min wayo ya kuma ɗaure ni. "Of course, Najeriya za mu wuce. Ba kin ce kina da passport ba?" Na gyaɗa kaina kawai saboda Madalinda ta bani passport ɗina da za ta tafi. Duk da ya yi expire tuntuni, amma dai zai ga abin da zai yi. Na yi murmushi na jin daɗi kafin ya miƙe don tafiya. Na ɗan ɓata fuskata na ce, "Har tafiya?" Ya dawo ya zauna, sai na miƙe ina murmushi na ce, "Ayya, wasa nake. Ni ma zan je research center anjima." Daga haka muka yi sallama da shi na beat lips zuwa apartment ɗinmu. Ina ta tunanin maganganunmu. Ina jin wani irin daɗi cikin zuciyata, ba wai na auren ba, a'a, na Najeriya da zan koma. Ina jin kamar na janyo watanni 2n nan. Ban sani ba ashe wannan watanni 2n za su zo da munin da ban taɓa riskar kaina a ciki ba. Washe gari ya kira ni da sassafe akan su al'ada Hausawa ana yin lefe. To na Na tuna bikin Nasir an yi ma Hidaya lefe, dan ni na saya masa dukkan jaka da takalma da kuma jewelry, so na san wannan al'adar. To ya za a yi kenan? Ina son zuwa wajen Sheikh na masa bayani. Da ina planning mu je Mumbai mu yi sayayya, amma ki je kawai gobe tunda babu inda za ki je, sai mu je ko? Na gyaɗa kaina na ce masa to shikenan. Daga haka na fito bayan na yi sallama da Jenny da ke kwance. Ban san me ya faru ba saboda it is unlike her gaskiya, amma na tambaye ta, ta ce min kawai she needs a rest. Ina zuwa wajen Sheikh na samu baya masallaci. Sai na ɗauki wayata na kira shi, ya ce na same shi a gida. Na san su sun sani, don haka na ƙarasa saboda tafiyar babu nisa zuwa can ɗin. Kamar yadda kuka san gidajen Indiyawa, family house, haka su ma nasu yake. Hatta babar shi da siblings ɗinsa a gidan suke. Haka na shiga muka gaggaisa kafin yarinyar shi Kaulatu ta raka ni living room inda na same su a zaune. An zuba masa abinci yana ci. Na cire takalma na sannan na shiga na zauna nesa da shi na gaishe sa. Ya amsa cike da kulawa sannan ya ce min, "Nafisa, takalman can ba su damun ƙafarki?" Haka da mutane ke tambaya, ni kuma bana jin komai. Na yi mugun sabo da su. Na murmushi ina kallon takalman. Yau tsinin ba shi da yawa sosai ma. Na ce a'a, amma zan rage sawa. Sai ya murmushi. Muna ɗan taɓa fira har ya kammala cin abincin sannan ya tambaye ni abin da ya faru. Na masa maganar mun tsayar da rana ne ni da Lukman. Shine na zo na faɗa masa. Ya kalle ni sosai kafin ya ce, "Are you sure you are okay with this?" Na ɗan yi jim dam a gabana. Kada ya ce na fasa fa. Shikenan to, ki turo shi da daddare. Mun ɗan ƙara taɓa fira ne yana ƙara nusar da ni akan rayuwa saboda ya fahimci halin da nake ciki. Ya ce na ɗauki komai a hankali. Kada ko kaɗan na yi rushing rayuwata. Allah yana sane da ni kamar yadda ya dafa min lokuta da dama. Yanzu ma hakan ce za ta faru. Allah yana sane da ni bai kuma manta da ni ba. A wannan lokacin sai na ji to ko na fasa auren nashi. Amma kuma sai na ji ba zan iya ba. Ina son shi da yawa. Rabuwa da shi is not an option. Na ci abinci aka min wani local wash and set sannan kuma na koma dama tun a gidan. Na faɗa ma LL zai je wajen Sheikh yana neman sa. Ai ko dare na yi LL ya nufi masallaci wajen Sheikh. Shi kaɗai ya je ba tare da Hamma ba. Wanda haɗuwa da shi take wahala. A bakin Salma na je yana jiranta ta kammala exams ta tare, wanda zai kama wata ɗaya bayan bikinmu kenan. "Lukman, right?" Lukman ya ƙara sunkuyar da kai kamar mutumin arziki ya ce, "I, sunana haka." Ya gyaɗa kai ya ce, "Na san Nafisa shekara da suka wuce. Na kuma santa saboda yarinya ce jajirtacciya wanda beneath her eyes lies a lot of sorrows. Amma tana ƙoƙarin ganin ta rufe wannan hardship ɗin. Na san ta baka labarin rayuwarta ko?" Ya gyaɗa kai yana jin kamar ana ɗaɗɗaure shi da sarƙa. "Na san ka san ita marainiya ce ko?" Ya gyaɗa kai tare da faɗin i, ya ce, "To Lukman, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah yana kallon zuciyarka fa. Idan kana ganin mu ba ma gani, idan ka san ba auren ta za ka yi ba, ka faɗa mata. Duk duniya Nafisa ba ta da kowa sai Allah. Sai da ka zo sannan na fara ganin murmushinta. Na san tana magana mai tsawo, nake ganin walwalarta. To idan ka san ba za ka ci gaba da kula da ita ba, ka faɗa mata." Ya Sheikh, zuciya ɗaya nake son Nafisa. Kuma ina ganin aurenta kamar jihadi ne. Shi ya sanya zan yi ba tare da iyayena sun sani ba, sai dai su gan mu tare don kada ma su hana ni. Sheikh ya murmushi ya ce, "Iyayenka ba su sani ba, baka san suna da wannan haƙƙin ba?" Wani gumi ya keto masa a ransa faɗi yake not now. Kun san me mai baki haka ya samu ya fitar da kansa har ya samu Sheikh ya fahimta ya kuma yarda da shi tare da saka mana albarka da neman amincin Allah a aurenmu. Ni ma duk yanda nake son ɓoye wa Jenny na kasa saboda duk mun ƙazantar abin da ta fi so ta fi to za ta zo ta faɗa min ko da zan yi mata masifa. Tana zaune da pizza a hannunta da ta yi oda, ni kuma kebab nake ci. Na ce, "Jenny." Ta ɗago ta kalle ni irin what is up? Na yi murmushi na ce, "Why don't you consider converting?" Ta yi saurin sakin pizza hannunta ta ce, "Kina son Miss Efon ya kashe ni ko?" Sai na tsira mata idanuna. Ku kalla yadda take faɗin sai ta ɗauki fansa kan iyayenta. Amma kalla abin da take yi wai Miss Efon zai kashe ta as if she cares. Sai na yi shiru muka ci gaba da cin abinci silently. Sai ta ina tattare abin da zan saka cikin waste bin na ce, "Jenny, muna shirin aure ni da LL. Kowa zai yi mamaki," kamar yadda Jenny ɗin ma ta daki baki irin what ɗin nan. Na ɗauke kaina saboda na san thousands of questions follows. Wannan kallon da take min sai da na dawo ta zaunar da ni ta ce, "Kin tabbatar kin amince da aurensa?" Na gyaɗa mata kai sai ta yi shiru cikin kokonto kafin ta ce, "Na san kina son LL, amma kuma ina ganin desperation na son aure da kuma komawa Najeriya. Ba laifi ne hakan ba, amma ina son ki tuna his parent doesn't know about you. Za su iya ƙin karɓar ki.
What are you planning about that?" Duk da a take na ji tsoro, amma sai na ce ya yi min alƙawarin abin makamancin haka ba zai faru ba. He promised to be with me till death to do us apart. Sai ta shiga jijjiga kai tana maimaita abin da ma na faɗa ƙarshe. Daga haka ta yi shiru ta fara nata shirin. Washe gari ya zo ya ɗauke ni zuwa Mumbai, muka sayayya a wani babban mall mai yawan gaske. Sai dai ana zuwa wajen biya ya dinga duba aljihunsa, babu wallet, babu dalilinta. Ya dube ni da idanun shi sun yi jawur ya ce, "Babe, I have left my wallet a Chennai." Ban kawo komai ba a raina. Na ciro nawa credit card ɗin na biya, sannan aka yi packaging kayan masu yawa aka biyo mu da su mota. Muna shiga na hango wallet ɗin gefen barik ɗin shi. Tun a nan sai na ji wasi cikin zuciyata. Ban masa maganar ba, ko da muka je Chennai sai ya ce zai tafi da kayan a part ɗinsa. Babu musu na amince muka rabu. Ana haka tafiya na tafiya, kullum shiri muke na wannan big day ɗin. Ita ma Jenny ta ce to gwara ta koma Najeriya kawai ta fara practicing. Ta masu saurare.